Ka haddace Qur'ani, yana cewa ka san ustazai ba su waye ba, ka ji daƙiƙi, balidi, gabe, sakarai, marashi albarka. Ustazai tun yaushe suka waye? Mutum da ke da Qur'ani, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Shi yasa kaskanci ne mu walakanta mu kake. Allah ya baka Qur'ani, ka kalli wani mai duniya wa yafi ka matsayi. Ka cuce mu, ba mu yafe ba sai ka tuba. Jama'a, kun gane? Ku riƙe sunnan nan da da'awan nan, ita ce tsira. Wallahi duk wanda Allah ke son shi da alkhairi, addini zai bashi, ba tarin duniya ba. Man yuridillahu bihi khairan, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yufaqihu fi din. Addini za a baka. Da haka ka shiga ayi addini da kai dumu dumu, to sai kaga ka zo al-inqiyadu lahu, ka iya miƙa wuya ga duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Abu Hurairah radiyallahu anhu hadisi ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuda ya fada cikin abin shan ɗayan ku, in zai iya danna shi ciki ya cire ya yar, fuffuken shi ɗaya magani ne, ɗaya kuma yana maganin cutar da ke ɗayan fuffuken. ‘Yan Shi'a suka yi ta zagi, ai makwaɗaici ne shi yasa ya kawo wannan, ya za a kawo hadi, ya za a ce kuda kaza. Sai ga arnan duniyan da kake so su yarda da kai sun ce wai wani wai bincike ya binciko. Kun makara shekara 100 da wallahi mun wuce wurin, mun wuce wurin tuni. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Jama'a, allamahu shadidul quwa. Ku so Annab sallallahu alaihi wasallam so na gaske, ba mis. Ku take tutar, kar ku daga sai an ce inna hadha kana lakum jazaa wa kana sa'yukum mashkura. Ranan hutu ya zo, sai aljanna. Malam, Allah ka sa muna da rabo. Malai ce to a miƙa wuya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ai biɗa, kar ai shirka, kar ai zunubai, ai ta haƙuri. Bi haythu yakunu aula bihi min nafsihi, ta yanda za a waye gari Annab sallallahu alaihi wasallam ya kasance aula bihi, shine fiye ya fi cancanta a gare ka, min nafsihi, fiye da numfashin da ke cikin jikinka.